Hijabi a Hausa na nufin suturce jiki, musamman ga 'ya'ya mata, domin hana bayyanar da halittar jikinsu ga mazajen da ba muharramansu ba. Ta ware ranar 1 ga watan Fabrairun kowace shekara domin ranar hijabi ta duniya, ganin yadda yake da muhimmanci musamman ma ga musulmi da kuma tasiri da yadda musulmi suka ɗauke shi, yadda yake ƙara wa mata kwarjini a yayin da suka suturce jikinsu. A sakamakon wannan rana, mun zagaya tare da jin ra'ayin wasu mata dangane da saka hijabi. Ga abin da suka bayyana mana.
To gaskiya dai ina jin daɗi sosai, kuma ina kira da dukkan al'umma, in dai ke 'ya mace ce da ki kare mutuncin kanki, ki dinga saka hijabi.
A'a, ina sawa saboda ra'ayin kaina, saboda duk mace ya kamata a dinga ganin ta da hijabi a kamalance.
Gaskiya sa hijabi kin ga ba ra'ayina ba ne, kawai dai ya kamata mu sa hijabi. A matsayina na musulma na mace, ya kamata mu rufe jikinmu kuma mu suturta kanmu.
A hijabi da nake sawa ra'ayina ne, saboda idan na sa hijabi na fi ji na comfortable, na rufe ko ina na jikina, bana ma ban ma fiye son sa mayafi ba, na fi son in sa hijabi.
Yayin da a gefe guda kuwa waɗanda suke da ra'ayin suturce jikinsu ba ta hanyar hijabi da aka saba gani ba sun bayyana mana nasu ra'ayin.
Mu dinga dai shigar da za ta mana kyau ta mutunci, wanda surar mu ba za ta fita ba, lafiya lau shine. In dai kuma wace shiga zaki, inda zaki rufe jikinki, ai lafiya lau nake gani ko.
To alhamdulillah, shi dai hijabi ai sutura ce. Kuma ga duk wanda ya saka ana masa kyakkyawan zaton mutumin macen kirki ce. To saka hijabi ba laifi ba ne ba, kuma rashin saka shi ba zai zama laifi ba. Saboda ita dai suturar hijabi zuciyarka. Idan Allah ya sa zuciyarka tsarkakkiya ce, kana da tsoron Allah da ƙana'a, to ai kin gani kana da babban hijabi. Kuma ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana, ba sa sutura ba.
Malam Ali Aliyu Abubakar, guda cikin manyan malamai a jihar Kano, ya bayyana mana asalin hijabi a musulunci, muhimmancinsa da kuma matsayinsa a mahanga ta addinin musulunci.
Wato shi hijabi za mu ga cewar kala biyu ne kuma kala uku. Akwai hijabi na mace ta zauna a cikin gida inda ba wanda zai ganta, wani shine asali. Lokacin da kamar da hadisi ya tabbata, sai na Umar shi fara cewa da Annabi sallama cewar da wato za a hana mutane shiga cikin mata Annabi sallama, wato da yafi. To shine sai aka saukar da ayar hijabi cewar wato wai za su altuna mata fasalu min wara'i hijab, idan za ku tambaye su wani abu to ku tambaye ta bayan hijabi. Hijabi na shi ta bayan kyauri, ma'ana mace tana cikin gida sannan kuma kai kana waje, to wannan shi ake cewa hijabi, wanda yake shiga tsakanin mace da wato tsakanin wani ga wani, shi ne ake cewa hijabi. Kuma shine Allah ya ce zalika atharul qulubi kuma qulubi, wannan shi fi tsarki a zukatan ku zukatan su. Wato idan mace ba ta ga namiji ba, tana ciki shi yana waje ana magana, to wannan ya fi tsarki. Wannan shine ana kiransa hijabi. Kuma shine asalin a Hausa ake kiran wannan kulle. Zaka ce a Hausa ana cewa kulle, matar kulle da wata ba kulle. To matar kulle ce wanda ba ta fita sai da larura, ita kuma da ba ta kulle ce wacce take fita. To ita wannan matar kulle ce ake mata take jin hijabi. Wannan hijabi na farko kenan. Hijabi na biyu kuma shine wannan sutura da ake sawa wanda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira matan mu'mina ya ce wato walidrimu khubrin Alaji yana sanya lullubin su gaba ɗaya a cikin su. Yace idan an yi wannan, wato zalika adna an yurfuna wala yuzir, wannan shi zai gane cewar za a gane mata ne mu'minai, ba za a cutar da su ba. To da haka kenan hijabi kala biyu ne. Akwai hijabi na mace zauna a cikin sutura a cikin gida, ba za a ganta ba ta fita sai da dalura. Akwai kuma hijabi na sutura da ake sawa wadda yake za ta lulluɓe jikin mace ta yadda ba za a ga wani abu ba sai dai ko fuska ko tafin hannu, shi ma in ya kama, in kuma shi ma ta sa niƙabi, to duk wani hijabi ne. Wannan shi ne ake cewa hijabi. Sannan ba wai kayan wannan da ake ɗinkawa a sa abin nan ba, ai za ga mace ta sa irin kuma jikinta yana bayyana. A su kansu kayan hijabi din akwai buƙata, ana buƙatar zama sun cika wasu ka'idoji. Dole su zama cewar wato masu kauri ta yadda ba su zama suna ɗan fari a ciki ba. Dole su zama cewar wato wanda suke sun yi wato sun yi fafar, wato sun yi wadataccen tufa. Wannan shine hijabi. Kuma amma akwai irin da ake sawa, mana wannan da ake cewa mata suke sa wannan mayafi. Akwai hijabi na mayafi da aka sani na al'ada ake sa a yanka atamfa a riga suna ɗauko ɗin a rufa. Akwai kuma hijabi wanda ake ɗinka, wanda ake na zamani. Duka dai sunansu hijabi. Duk wata sutura da mace za ta sanya yadda ba za a ga wato tsaraicinta ba, ba za ta bayyana wani abu na fitina a jikinta ba, to ana kiran wannan hijabi.
Ko menene matsayin sanya hijabi ga matan musulmi? Ga abin da ya ƙara da cewa.
Wannan shi hijabi wasu masu ce wajibi ne ma, domin ai ta sutura kanta wajibi ce. Ita mace mafi ƙarancin suturarta shine ta lulluɓe tun daga sama har ƙasa.
Shi namiji shine ake cewa daga iya gwiwa, daga iya gwiwa abu zai fita, amma ita mace gaba ɗayanta jikinta, wato almar'atu kulluha auratu, mace gaba ɗayanta al'aura ce. Saboda ana buƙatar rufe jikinta gaba ɗaya, sai fuska, tafin hannu. Ita ma in ya zama cewa irin masu kyau ne, masu jan hankali, ana buƙatar ya zama ta rufe fuskarta.
An fara bikin ranar hijabi ta duniya a shekarar 2013 kuma ake yi a ƙasashe sama da 100 na faɗin duniya. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.